أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje uwa, wannan wata saƙo ne nake so in aikata zuwa ga wato ainihin shi kan shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, da kuma 'yan kanzagensa, wato 'yan kanzagensa, wato ɗalibansa kenan. Idan 'yan uwa sun lura, 'yan kwanakan nan Malam Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya gabatar da karatuttuka kan shi wannan kartagin Abdun Jabbarun, Abdun wanda yake Jabbarun, ba Abdul Jabbar ba, Abdun Jabbarun. Malam ya gabatar da karatuttuka kan abubuwa wanda suka taso na batar da mutane da wannan mutum yake yi baki ɗaya. To mun san dama akwai karnukan da za a turo su yi haushi, wanda kowane ɓangare muna daidai da su da ikon Allah. Kuma kowace ɓangare suka zo da hayaniya, to mu su sani ba hayaniya muka koya ba, ilimi muka koya. Kuma kamar yadda su suka raɗa ma kansu raunin malamai, suke so su bayyana a matsayin malamai dole a dolen dole a yadda su malamai ne, da ɗauko ƙaton rawani, ƙaton alkyabba, su bayyana da sifan malinta. Wannan su ta shafa, amma mu bata shafe mu ba. Domin mun ga dama za mu iya fitowa da kot, mu fito da riga da wando, jamfa, mu fito mai wa'azi. Almuhim abin da za ka saurara daga gare mu da kuma abin da za mu ɗora ka a kai na shirya. So saboda haka a wasu 'yan tsirarin yara wanda ko magana ba su iya ba, bare su tattauna matsala ta ilimi, sun fito suna haushi, wanda ina ga idan haushi ne kalan wannan, ina ga mun kara da waɗanda suka fi su haushi, kuma dole suka koma suka shiru, kuma ba su da abin cewa. Dama tsara musu ake abin da za su zo su faɗa, in ya ƙare sai su koma su yi muku su shiru. A to mu ɗaliban sunna ba irin wa'annan ba ne. Kuma abin mamaki za ka ga suna da'awar malinta. Shi wannan yaro da ya fito mara kunya, da ya zo yana ma Asadus Sunnah raddi da sunan ya zo a zauna da shi, na farko bai ma kai in kama sunan shi bare ma ya ji wani abu ko tunanin shi wanne, na farko kenan. Sannan na biyu, bai kai matsayin mu ko ire-irenmu mu zauna da shi ba. Matsayinmu na wayanda suke ɗalibai bai kai matsayin mu zauna da shi ba, bare Malam Asadus Sunnah ya samu lokacin zama da shi. Saboda haka tanka irin wa'innan mashiriritan yaran wanda aka je aka ɗebo su, kansa malamin nasu bai iya kwatan kansa kan abin da ake tuhuman shi akai ba, bare kuma wani ya zo ya ƙwace shi. Mutumin da bai iya kwatan kansa ba, ina wani zai iya zuwa ya ƙwace shi wanda yake na ƙasa da shi? Kaga ya zama da'ufa talib wa matlub, da'ufa talib wal matlub. Da haka yana daga cikin abin da nake so in aika, ba na son bidiyon ne ya tsaye, a taƙaice shine ai matsala ce mai sauƙi idan na lura, ba matsala ce ta hayaniya ko ka ce dole a zo a zauna ba, a'a, matsala ce mai sauƙi wanda in kun matsu kun ji abin ya dame ku. Amma zama dai kamar wannan ba mu da lokacin wannan zaman saboda ba ku kai ba tukunna. Akwai buƙatan tukunna a turo waɗanda suke sama ko shi kartagin da kansa ya fito ya ansa abin da aka yi masa tahaddi aka yi in ya isa. Domin abin da ta matsala ce ta ilimi, ba matsala ce ta zagi ba, saboda ita zagi kowa ya san ba ta da makaranta, ilimi shi ke da makaranta. Da haka zagi wannan tana bakin 'yan tasha ne, wanda suke da sifa ta ilimi ba sa zagi. Saboda haka irin wa'inan maganganu da suka fito suna yi, wannan sako ce musamman mu da muke ƙarƙashin wannan da'awa ta mu'assasatu Ashabatul Kiram, da muke ƙoƙari duk abin da ya zamanto malam zai yi na abin da ya shafi shiryar da mutane da ƙoƙarin rusa bida'a, duk karan da ya taso, in Allah ya da ba za mu bari ya yi tasiri ba, za mu wato ainihin kakkaɓe shi kowaye. Sannan matsala ce wacce take mai sauƙi. Hayaniyar ku ba ita ce almuhim ba. Abin da yake muhim shine ƙalubalanta aka yi akan abin da ya shafi malamin ku, tunda shi ya kasa fitowa domin matsoraci ne, kura ne, ga tsoro gaban tsoro, ko da yake yana ba mu wasu tsoro ne, amma kwata-kwata mu ba mu tsoro. A matsala ce mai sauƙi. Abin da ake magana a kai, misali, tunda shi malamin ya kasa fitowa ya kare abin da ake tuhumansa a kai, ku sai ku fito ku kare. Matsala ce yanzu misali kaman Ja'faru Siddiq da aka yi magana akai cewa ya ce babu hadisansa a Bukhari, sai aka ce Bukhari ya ruwaito hadisansa a cikin Al'adabul Mufrad. Khalas, sai ka zo ka ɗauko ka ce gashi babu, an faɗa an ce babu, sai ka ce gashi akwai. Sannan in haka ne, ina ne matsala? Ai Imam Muslim, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahma, ai ɗalibin Imam Bukhari ne. Shin shi bai ruwaito ba sama da waje 10? Akwai wannan ko babu? Wannan yana daga ciki. Sannan idan kuka duba kaman Umar bin Sa'ad wanda ake maganan ya ce mun ce babu hadisansa cikin Bukhari, shi kuma ya ce akwai, to sai ku taimaka ko a matsayinsa na ɗalibansa, sai ku ce ku kawo, sai ku ce ga shi. Ba hayaniya za ku ta yi ba, ba ta magana a zo a zauna, mu ba tsaron ku ba ne hatta a shekaru ma, bare kuma a zo babin karatu. Hayaniya ce kuma ba mu iya ba. Ko in kun iya hayaniya ku je ku ta yi, ku ta zagi, har ma wacce cikin sa yana faɗi cewa wai Malam Asadus Sunnah yayi zagi, har wani zai faɗi ya buɗe magana ya ce wai ana zagi, bayan malamin naku akan zagi yake dailan wani haran yana karatu, zai wuya a tashi bai dura a shari'a ba, kuma wai malami kenan mai shiryar da mutane. Sai ku ce to an ce babu, mun ce babu, sai ku kawo, shikenan. Kaga magana ya zo ƙarshe, rikici ya zo ƙarshe. Ku diyal amrul ladhi fihi tastaftiyan. Da kuma an yi magana akan Abubakar bin Salim al-Umari, ya ce majhuli ne, wanda mala ya kawo littafi wajen guda 10 akan cewa ba majhuli ba ne. Sai ya zo ya ce ƙarya ne, sai ku zo ku fito da abin, tunda shi ya kasa kawa, tunda ku kuna ƙoƙari ku ƙwace shi ne, sai ku fito da abin ku ce gashi. Abu ne wanda yake mai sauƙi, abu ne wanda yake ba abin da za ta da hankali ba, a abu ne na ilimi. Sannan malamin nan naku yana cewa yana ƙoƙari ne ya hoto mutane kan cewa a cikin Bukhari akwai abubuwa na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda iyazu billah a wannan ƙarya ne. Sannan ya ce abin da ko da ke sauti kala kala ya fita, ya ce shi abin da yake cikin Bukhari littafan sunna shine damuwarsa, ba abin da yake cikin littafan wato ainihin Shi'a ba. Wannan duka yana daga ciki. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, amma dai a taƙaice takaitawa wannan abin da ake magana, idan har ana magana wato ainihin suka ne na Ahlul Bait, ko da yake akwai abin da shi Abdul Jabbar din ya taba faɗa akan abin da ya shafi cewa a inda Aliyu zai dawo ya ce masa Sayyidina Abubakar ba mutumin kirki ba ne, zai ɗauki Abubakar, Sayyidina Abubakar a matsayin ba mutumin kirki ba ne. To in dai haka ne, to sai mu zo mu duba shin irin wa'innan cin mutunci da ake magana akai da ya ce ba ruwan shi da abin da yake cikin littafin shi, a littafin sunna ne. Muna so ku ba mu ansa me dalilin da ya sa kuka ce ya ce babu da babu ba abin da ya dame shi abin da ya zo a cikin littafin shi, abin da ya zo cikin littafin sunna shine damuwarsa. Ku gaya mana an san me dalilin da ya sa ya faɗa haka. Sannan haka ne akwai hadisin da aka ruwaito cikin littafan Shi'a, wanda wannan littafi kun ganci a Shi'atul Ahlul Bait ne, duk da mutane za su iya inkaranta, amma gashi nan sun ruwaito wajen cin mutunci sai na Ali ya taba kawowa a cikin wani bidiyo cewa sun ruwaito lokacin da Aliyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ba ma Aliyu radiyallahu anhu auren na da Fatima, aka ce aka dinga gulma a garin Madina, aka dinga cewa gashi nan cikin littafan Shi'a, wanda da cikin littafan sunna aka ruwaito shi duk duniya za a yi ca akan mu, za a ce mun zagi Sayyidina Ali, an yi kaza, amma babu zagin da ya kai irin wannan zagin da suka masa a cikin littafansu. Ga abin da suka faɗa kan Sayyidina Ali, me yasa ba ku ɗauko irin wannan kun wato ainihi ma jama'a bayani ba? Domin gashi aka ce lokacin lamma arada Rasulullahi an yuzawwija Fatimata min Aliyin asarra ilaiha.
Lokacin da Aliyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aurar da Nana Fadima, sai da ya sirranta auren, ya ɓoye magana, aka zo aka dinga surutu wanda babu lokacin ka larabcin, aka ce Aliyu mai katon ciki ne, talaka ne, matsiyaci ne. A cikin littafin nan na Shi'a Jala'ul Uyun suka kawo, Majalisi ya kawo shi a cikin juzu'i na 1 shafi na 169, suka ce Aliyu mai katon ciki ne, mai katon wato ido ne, sannan ko mutum ne mai yawan hayagaga, yana buɗe baki kaman wawa, haka suka kawo anan. Sannan suka zo suka ce kafaɗin Sayyidina Aliyu kaman kafaɗin raƙumi. Duka sun zo sun kawo wannan, Majalisi ya kawo juzu'i na shafi na 169, a ji a duba in ƙarya nake yi. Sannan me yasa ba a fito an ce an zagi Sayyidina? Wannan kaddara a cikin Bukhari ya zo, wani irin magana za su faɗa? Sannan gashi sun zo sun sake a cikin wato ainihin bayan Majalisi an kawo cikin Jala'ul Uyun na Majalisi kenan, wannan ya kawo. Sannan an kawo Tafsirul Qummi ya kawo a juz'i na 1 a shafi na 336 sun kawo wannan bayanin. Jala'ul Uyun ma ya kawo juz'i na 1 shafi na 185. Zagin Sayyidina Aliyu ne karara, sai da Aliyu ya dinga lallaban na da Fadima sannan ya aurar da ita gare shi. Wannan kuma da Bukhari ya zo me za a faɗa? Kai da ka faɗa, shi da ya faɗa ya ce idan da Aliyu zai dawo ya ce masa Abubakar ba mutumin kirki bane, zai yi bara'a da Abubakar, saboda shi Aliyu shine annabin da Allah subhanahu wataala ya koma kenan. To saboda haka yana da kyau mutane su fahimci cewa mutanen nan ba alheri suke nufi da al'umma ba, sharri suke nufi da su. Wannan bana so ya tsayi, wannan shine abin da ya sauka. Allah subhanahu wataala ya datar da.